Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shirin da kan ɗauko muhimman batutuwa kuma mu gayyato muhimman mutane mu yi bayani, mu yi sharhi, mu yi fashin baki akan maudu'in da mun ka ɗauko. Kamar koyaushe, ga munan dai cikin garin birnin Kebbi, kuma ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda yake sharhi akan al'amura yau da kullum, musamman abin da ya shahi dambe. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa da yana cikin ƙoshin lafiya. To, ina muku kowa fatan alkhairi.
Muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu yi mana addu'o'i, masu ba mu shawarwari, masu yi mana gyara idan mun yi kuskure. Haka zalika da masu tallafawa don ganin shirin nan ya zo gare ku ko yaushe. Musamman wato Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, da Alhaji Ali Mai Zinare, da Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota, haka zalika da Alhaji Sa'idu Maiduguri, Shamsu Gwammaja da Ali Koki. Duka Allah ya saka mu da waɗanda ba mu haɗi sunansu ba, waɗanda ba su son a haɗi sunansu, duka Allah ya saka musu da alkhairi. Shamsu, Bahaushe ya ce in an sha ruwa a A koma aiki.
koma aiki. Sosai.
Yau dambe an dai dambe birnin Kebbi, an yi lahiya an ƙare lahiya.
Ya alhamdulillah.
Eh, kafin mu yi waiwaye akan abin da ya faru birnin Kebbi, to za mu je Sakkwaton Shehu. Duk da cewa nan birnin Kebbi ma bata ƙare ba, don akwai dambe na mashin na mai girma wato Alhaji Manu a aljihun gwamna.
Na'am na'am.
Eh, akwai shahararren dambe yau a Attanin da kuma gobe Talata insha Allahu. Amma dai yaƙin da yanzu Sakkwato zai koma, Shamsu.
Sosai.
Akwai gargin gurma da akwai gurin gargin Jamus wanda sun ka zo sun ka fafata nan. Akwai wayanda an ka buge sun ce da an koma Sokoto za su nemi hansa.
Eh, sosai, tabbas.
To kamar maganan nan da muke da ku yanzu, dambe dai gadan-gadan yau Attanin 10 ga watan 11 shekara ta 2025, to dambe ya dawo Sokoto. Saboda haka ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu kallon dambe Sokoto ciki da kewaye, to yau kada ku bari a baku labari, ku yi cincirindo cikin gidan damben jihar Sokoto. Dogon Messi ya dawo, Michael ya dawo, Bahagon Ramadan ya dawo, Dogon Ɗan Tagaye ya dawo, Shagon Nada da ya dawo.
Babba da ƙarami ba.
Eh, babba da ƙarami haka. Shagon Nada da ya dawo, Dogon Cisco ya dawo, Shagon Kosilaye ya dawo. A bakudan nan guda shansu. Dama dai kai kana can, Faisal na nan, Zurƙanai na Fatalar, Shagon Alaba ma yana nan. Bangaren gurma da Bahagon Umaru, Shagon Jango, Garkuwar Kurma, Autan Ebet, Bahagon Ucu.
Yana nan. Sosai.
Duk wani dai bagurma da ya buge da sabbi waɗanda Eh, Bahagon Buma.
Wani Bahagon Bahagon Buma ɗin duka. Duk suna nan.
To wallahi gaba ɗaya sun dawo.
Sosai.
Bahagon Autan Mamman na nan, Bahagon Dogon Magaji, eh, Dogon Magaji, Dogon Dan Gudda.
Bahagon Mai Takwasara.
Yau a ɓangaren gurma da dai shansu akwai dan dambe ya kwara 10.
Waɗanda ke manya, waɗanda ake kira Sosai.
Manya, ba wai yara ba, abin magana yara yara.
Har da su mai yan laya, su aljanin Yahaya.
Eh, su teron Yahaya duka, har Yahayan Tarasan.
Sosai. Har Yahayan Tarasa.
Yana Sokoto yau.
Kai kai.
To saboda haka Musa, dama an so a yi wannan damben nan, Shamsu.
Eh, jiya ma kamar an so yin shi.
To damben nan dai yau Sokoto za a yi ne.
Yahayan Tarasa da Musa.
To duk wanda ka san Ya je gidan damben Sokoto yau.
Na Ali Kanan Bello.
Don akwai kwaɓin lakan mai nakada. Mutane sun yi tambaya, Shamsu, wai me ake nuhi da kwaɓin lakan mai nakada? Saboda suna jin cikin sharhin dambe ina commentary ina haɗin yayi kwaɓin lakan mai nakada ya miƙe.
Ai lokacin da duk an ce kwaɓin lakan mai nakara, ka diba ka ga me yayi mutum yayi. Za ka ga sai da yawan irin sulo ne haka. Wanda dai Abnormal kawawa ne position din su ya canza.
Ƙawahuwa ne. Sun kasa yi Sun kasa.
Suna ta yawo haka.
To ka san Kano
To yanayi duk wanda ya san kwaɓin laka kuma mai yawa ma musamman mutum yakan shiga ciki ne yana taki taki ba irin na tafiya ba.
Eh, in ya taka nan kafa ta jaye ya taka nan ta jaye shi yana.
Ta jaye shi nan yana saboda mai sulbi nake ga laka.
To amma ka san Kano suna cewa takin kodagai.
To.
Eh, in ka ji an ce ya taka kodagai, to ana nufin yayi kwaɓin lakan mai naka da kenan. To shine a amsa. To akwai shi yau. Irin wanda Bahagon Mai Takwasara yayi, Bahagon Umaru yayi, Michael ma je yayi kwaɓin Shagon Jango ma ya taka laka kafin shi faɗi.
Ya yi kwaɓin laka.
To su ake ce ma kwaɓin lakan mai naka da. Shamsu, mu tsaya Kano, eh, na ce Kano, mu tsaya birnin Kebbi.
Mu duba wasan da an kai, sannan mu duba wasannin da za a haɗa ma mutane na Sokoto yau.
Na'am.
Duk da kaga muna kan hanyar mu a ta tafiya, amma bari mu ɗan yi magana akan Birnin Kebbi. Shamsu, jiya an yi dambe, an yi sharhi, an yi hasashe, kuma na ga wasu hasashe jiya sun taho daidai. Shamsu, da wani wasa za mu hara?
To, yadda aka fara, mu fara da haka.
Bahagon Ramadan da Garkuwar Kurma, kana iya tuna da hasashen da kai akan wannan wasa?
Lalle bayanin da na yi, na tabbatar ma cewa kowa zai iya bige wani. Wanda na gaya ma lalle lalle Bahagon Ramadan ma yanzu dai na ce ma yadda yake ci da wuta. Lalle lalle ina tunanin ga lokacin da na yi magana na ci cewa zai iya samun nasara ga Garkuwar Kurma.
Kwarai da gaske.
Shi kuma Garkuwar Kurma na da ɓangaren shi na ce duba da kwarewa da kuma dubaru na dambe. Shi kuma duk Najeriya babu wanda za a ce Garkuwar Kurma ya buge ka tsaya ka ce mamaki za ka yi.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Saboda gogewa da kwarewa.
Saboda gogewa da kwarewa, kuma kowa ya sani, kuma cikin 'yan damben da duk kake gani ɗaɗɗaya ne Garkuwar Kurma bai bige ba. Gaskiya.
Ka sa ran damben nan ya ƙare cikin turmin harko, kasancewa dambe ne wanda ya tara mutane daga Sokoto, Kebbi?
Gaskiya ban yi tunani ya ƙare turmin harko ba, saboda ka san me na yi tunani? Cewa damben gasa ne. Garkuwar Kurma ba ɗan dambe ne wanda za a ci da an taka dambe gare ka yi ba. Cikin taku akwai lokacin da za ka ga ma akan iya yin turmi guda. Sai ya nuna ma cewa gashi gani ta yi kai tsaye. To idan baka san damben shi ba, ko kuma idan ta ɗibe ka ka je, to kai tsaye zai gama da kai.
Sai ya kauce ya dace.
To a tunani na je gaskiya Bahagon Ramadan zai tsaya ne ya natsu, kila shi ma ya zauna sai ya gama awo da sauransu. Sannan a fara ɗauke ba daɗi da.
Gaskiya.
To sai ya zama cewa kuma sai na ga cewa shi lalle lalle shi Bahagon Ramadan ne kawai ya nuna cewa ai da gasa da ba gasa ba, shi kawai in ya tashi ga nan tafiya.
Gaskiya ne abin da yake.
Sai damben aka zo kuma, alhamdulillah, ya yake kuma ya ƙare.
An buge Bahagon Ramadan.
Aka buge Bahagon Ramadan, Garko kuma buge Bahagon Ramadan. Yanzu kenan ya cika mai suna kisa 2-1.
2-1 ake.
Eh, Garko kuma yana bin Bahagon Ramadan kisa yanzu.
Akwai wani hasashe da mun kai jiya, kuma shi ma hasashen nan ya zo daidai. Shansu, nake ce maka damben Michael da Bahagon Umaru shi zai nuna cewa an cire Sakkwato ko ba a cire Sakkwato ba.
Sosai.
Kuma yana tashi daga duro, yana tashi damben nan duro, ya nuna cewa an yi nasara kan Sakkwato.
Sosai.
Shi wannan damben ya biya yan kallo.
Ai ka saurari ka ji. Akwai bayanin da na yi wanda wani je da daddare ya dan kira yana challenge dina. Shi kun bai ma san maganar da ke ba. Da na ce za a san kowa ya Michael. Daga jiya zuwa yau, daidai gwargwado kai ka san mutane masu hannake babu wanda ya san Michael.
Babu wanda ko da nan birnin Kebbi ba a san shi ba, Sokoto ba a san shi ba.
Sokoto ko da suna Ba su san shi ba.
Gaskiya ne.
Amma yau idan zaka buɗe baki ka ce Michael, Kowa ya san shi.
kowa ya san shi.
Ni maganar nake ba ina magana sai ya bige Bahagon Umar ne ba. Na san sai an yi dambe ne na tashi na balbalin bala'i. Saboda me? Bahagon Umaru bai jira. Da duk kowa Bahagon Umaru zai yi dambe, sai ya taso ma wallahi. Kowaye kai sai ya taso mashi. Kamar na gaya ma na ce ba kwanan ba kaga ba damben Bahagon Mai Takwasara da Zazu. Bahagon Mai Takwasara ya tsare gida akan cewa ya gyara dambe. Billahi ladi Bahagon Umaru bayan wannan shi. Shi ba ruwan shi da wani issue din cewa ta tsare gida zan shi zai sa ka a bige ni. A'a.
Zai hita ya nemi nasara.
Zai fita ne, ba magana ta tsoro wuri ne. To sannan kuma ya hito din. Sai gashi Michael kuma ya zo yana yin Bahagon Umar irin wasan da shi Bahagon Umar ke ta rashin jira ɗin. Duk daga baya idan ka duba wasan da ta ɗan fara canjawa, shi Michael har bugu ya riƙa zuwa yana kai ma yana samun iska a na kaucewa. Duk da dai an bake shi bayan fili ya kai so nawa.
Ga yau an ari sana'a horo da yawa.
To yau To yau gashi safiya ta waye.
Ga dogon sista Ya kai so biyar shi ma.
Insha Allah yanzu dai idan zaka ce Michael, kowa san Michael daidai gwargwado.
A gaskiya daga
Kamar yadda nake bayani sai na maimaita. Lalle iskan da ke bugawa idan kana magana ce ta dambe, Sokoto, Kano. Duk wannan damben da aka yi Kebbi, damben Kebbi ne, amma dai Sokoto sun kai shi.
Saboda na Tambuwal ne. Shi ne ke son mutane su fahimta, wa'annan jihohin biyu yanzu duk inda za ka yi dambe, insha Allah idan da kai cikin wannan jihohin guda biyun nan, Kano, Sokoto, sunan ka fa sai ya fi zuwa ko ina a san cewa kayi.
Me yasa?
Saboda me? Saboda su ne manya ko a harkar damben. Su ne manya. Dan Liti ko shi wannan babu ma buƙatar sai wani ma ya ma bayanin Dan Liti game idan ana magana ta harkar dambe a yanzu. Tambuwal dan Sokoto babu buƙatar sai an yi ma magana game da Tambuwal. Media na gidan Tambuwal da na gidan Dan Liti ba sai an yi ma magana ba, sun hina ko ina.
Gaskiya babu kamar a ce yanzu ga wannan iskan mai kaɗawa Shamsu. Duk da ka san an ce ba mutum bai yaban kai ne, amma dai yana da wuya ka samu gidan nan wanda yake tara masu media, masu YouTube, wayannan dandanan sako ya kai inda yake kaiwa kamar lalle Sokoto nan da Kano din da ake
Sokoto, amma still Sokoto fa ita ce ta dai harkar media dai, Sokoto ce ɗaya a nan.
Haka ne.
Sokoto, Kano, da ka haɗa wayannan an ƙare, saboda ka san jigajigai, jibga jibga ɗin ma da masu na Kano. Musbahu ɗan Kano mai YouTube, la ilaha illallah.
Musbahu Na can, Nura Sakatare na can, Salisu na can, Di Malam Abbas yana can.
Di Malam na can.
Mun jinjina muku abokan aikinmu. Shamsu, bari mu duba damben nan na Makil da Bahagon Umaru. Me ya burge ka game da wannan damben? Me ya baka shawa ga wannan damben?
Abin da ya bani sha'awa shine babu wanda ya taɓa dambe da wani cikin su, ba wanda ya san wani.
Gaskiya ne.
Abin da na sani tabbaci tabbaci ayin shine kwacakwacen Gurmada lalle sun samu Bahagon Umaru, sun mai bayanin cewa ba ka ji tsoro na idan ba ku taɓa dambe ba. Abin da za ka yi shine yadda ka saba ɗin nan, da ka samu dama ka kai amfani da ita.
Kwarai da gaske.
A zalaka kwacakwacen Jamus su shagon ga su ma sun samu shi Michael ɗin, sun mai magana cewa ku kwantar da hankalin ku, koyi wasa mai kyau, babu tashin hankali da sauransu. Ku yi wasa yadda za ku burge, dan Allah a yi wasa mai kyau. Wadda aka zo kuma alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma an yi wasan mai kyau wadda wannan wasar dama ka san mafi yawan lokuta za ka ga wasu idan an zo wasa su lalle lalle duk yadda wasa ta yi kyau, lalle su dole dole a ƙarshe sai an faɗi su suke nema. Wanda kuma ni kuma a fahimta ta, mai yawan lokuta idan wasa ta yi kyau bai zama dole dole sai an yi kisa ba, musamman irin ta manya haka. Kamar tun kamar gajiya gare su matan ya yana da amfani haka nan, saboda su yan wasan guda biyu kowa ya samu alkhairi.
Kowa ya samu alheri ƙwarai da gaske.
Wanda idan da a ce wani bige wani, babu tabbacin hakan ya faru. Saboda mi? Saboda jiya ina tabbacin in Bahagon Umar ya bige Michael, duba da cewa Bahagon Umar yana gida kuma dan tashe ne, to lalle lalle ba zan ce Michael ba zai samu wani abu ba, amma dai ba za su samu abin da ya samu kamar yadda ga yadda aka yi ɗin nan jiya ba gaskiya. Da haka ni dai wannan wasan, wannan yaran, Allah subhanahu wataala ya sani sun burge ni, kuma wannan wasan duk yadda ake dambe ya kai dambe, alhamdulillah.
Lokacin da tura ta kai bango, su ya kai ganga, ana maganar damben ƙarshe wanda an ka duk da mutane sun yi ta ganin akwai hikimar aje wannan damben sai ƙarshe. Mun yi hasashe nan wurin cewa damben nan bai wuce turmin farko in dai an tsaya damben an kai, ban dai hana wani abu ba.
A to ba ma tsayawa da ne.
Damben nan ya tafi yadda haka sa ran ya tafi.
Sosai, yadda ne bayani ne aka yi, saboda ni dai na sani Dogon Messi bai da hankuri da an taka damben nan kai haba. Sannan da na shigo kuma still abu biyu sani game da 'yan wasar. Tun da muka zo zan kalli body language na shi Shagon Jango. Duk lokacin da zai taka dambe, shi wannan kamar a yi hankuri, ban taɓa tunanin cewa yana da irin sanyin jiki haka ko katsau irin yanayi ne.
Katsau.
Dogon Messi wani lokacin ba ka shi ba zan ce katsau kai tsaye ba, amma za ka ga ba idan ya fito bai da buƙatar wasa, za ka ga bai ma damu da ya kama dambe ba. Amma duk ranar da kaga ya fito ko kuma ka ji tun bayan fili ya nuna ma dambe za a yi, ko kuma duk idan Dogon Messi ya fito dambe, duk ranar da in dai dambe ya zo yi yana garawa, ko ka kama shi ko baka kama shi ba, duba da babban dan wasa ne, zai iya barin nan daga sai ya je can ya kama dambe. Kowa ya san haka. To tun can dai ya daga Shagon Jango yana da confidence akan shi, saboda nan garin su ne, kama kuma yana hajji hashi alwashi Ya alƙawali wanda Kuma rayuwa dama dambe daban, kisa daban, yadda Allah ya tsara dama abun ya ke zuwa.
Cewa zai kawo Dogon Messi.
Shi ma Dogon Messi ya yi bayanan shi, bayanin cewa sun taɓa zuwa ma jihar Kebbi da shi da Alasan da Autan Mamman da Ramadan, babu wanda zai yaƙi. To wannan ne ke nuna kowannen su kenan da gaske yake.
Gaskiya ne.
Kowannen su da zuciya yake. To surely tabbas abin da muka yasashe na cewa zai kare turmi ɗaya. Ni dai na sani tun da Dogon Messi ya ce haka, lalle lalle Dogon Messi lalle ƙarya ne a da taka dambe. Damben nan a yi saka 30 bai taso ba.
Gaskiya ne.
Bai da ma wannan hankurin.
Shamsu.
Shi kuma dogon Shagon Jango da kayan mai garaje Yanzu ƙasa na raba.
Yana buge. Wallahi gaskiya ne.
To kuma da aka zo wasar, Aminu, kuma haka ta zo ta yi.
Haka ta zo ta bada.
Amma dai yadda ta ƙare sharp sharp, sakan 16, gaskiya ba haka ne tunani. Na tunanin kila sai an ɗan yi ta karatun nan, an zo nan, an yi nan, ka buga na kauce haka, ana nan ana ɗan gyaran wasan nan. To amma sai suka yi amfani da cewa lokaci kamar duhu ya fara sauka.
tafi, Gaskiya duhu ya fara sauka.
Ana shiga kawai daga abinda kawai ya kai su suka yi cikin saka suka aka yi dambe har an ƙare.
To Shamsu, bari mu duba overall damben da an kai na sada zumunta tsakanin Birnin Kebbi da jihar Sokoto. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Alhamdulillah, ta biya kuɗin sabulu.
Ta yaya?
Na farko dai mu mun kawo ma don ni ba Sakkwace ne. Mun kawo mai Kebbi ziyara kuma takakka. Lokacin da aka yi dambe na farko, Musa da wannan Dogon Sarka. Dogon Sarka ya rige Musa. Ga yanayi na wasa, tun na za a gane cewa wasar za ta yi albarka. Saboda idan da a ce ana saukowa su kutu tabbake Kebbi, to da ƴan Kebbi ba wani ba za su samu ainihin wancan ƙwarin gwiwa na cewa duk inda masu za su yi ba. Amma wannan kisa na farko shi ya ba su, shi ya ƙara musu ƙwarin gwiwa cewa eh, lalle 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 muna da alamu na nasara. Dan haka dole dole su maido su ƙara abin nan, more effort akan abin da suke yi. Aka zo rana ta biyu, aka yi draw biyu. Sai nan kuma sai Sokoto confidence ya shigo cewa a wasannin gobe idan aka buga, to lalle lalle fa za mu iya yin nasara, tun da har yau mun samu guda biyu.
mun samu
Gobe sannan kuma gobe 'yan wasan da za su yi wasa gobe muna da hope kansu. Su ma Kebbi sun samu dama zuciyar cewa lalle to gashi har yau dai rana ta biyu da aka yi, lalle lalle ba a bige mu ba, har yanzu mu ne gaba. Don haka gobe wasannin da za a yi kuma, Bahagon Umaru ɗan tashe ne, Garkuwar Kurma ɗan tashe ne, ƙwararre ne wurin dambe, haka zalika Shagon Jango. Don haka gobe ma ai za a yi damben, saboda duk wasu 'yan wasa da muke ji da su wanda ke tunanin wasar su za ta fi ba da ma'ana kuma za ta fi kyau, ai gobe ne za su yi.
Gaskiya ne.
To dole dole kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Aka zo kuma cikin ikon Allah dai ga abin da ya faru, dambe ɗaya aka bige a ci Bahagon Ramadan. Na biyu sai aka yi draw. Aka zo na uku kuma sai Sokoto suka samu winning. To wannan winning din da Sokoto suka samu, a yanayin Sokoto za ga cewa completely ma wayancin kisa kisa din gaba ɗaya ma abin ya zo ya fita daga hankali, daga jikinsu.
Duk wannan ɓacin ran babu shi.
Eh, wannan kisan da aka yi na ƙarshe kawai ya biya ma Sokoto buƙatar su, kamar babu abin kowa nasu ba, yanzu ne ma aka yi. Su kuma Kebbi, irin yanayin tashin da aka yi aka tashi ƙarshe, suna da wa saboda me sun ba Sokoto point 3, kohin da aka azar kuma su suka ci.
To, duk cikin damben nan an kai, wani dambe ya baka mamaki?
To gaskiya damben Musa da Dogon Sarka.
Me ya baka mamaki dangane da wannan wasa?
A wannan damben gaskiya ban taɓa tunanin cewa za a bige Musa kamar a sauƙaƙe haka nan ba. Duba da cewa yana da fifiko na ƙwarewa kuma da ƙarfi.
Gaskiya ne.
A har ga Allah, duk wani ɗan Sokoto da ya shigo nan daidai gwargwado yana da hope akan Musa. Ka san babban mai dalili? Saboda kamar shi Musa mahi yawan yaƙin shi ya fi shiga cikin ɗiyan Gurmaɗa ne ya yaƙin. Mafi yawan yaƙin Musa nan Kebbi ne.
Sannan mafi yawan waɗanda ke cikin wannan filin, da ƙyar ka samu wanda Musa bai bi ta kansa ba, sai wanda ba su yi dambe ba. Zan kawo misali, zan kawo ma Yahayyan Tarasa, zan kawo ma shi Shagon Jango kan shi. To.
Da Garko.
Da Garko Kurma. In ka kawo har su ma wanda suna cikin misali. To gaskiya daidai gwargwado baka tunanin haka. Don in ka duba shi kuma na ɓangaren Jamus, kace Dogon Sarƙa, bari mu ɗauki 'yan wasan nan na waɗanda Jamus suka zo da su. Ina kyau da ton kamar wa kenan zan ce misali Dogon Sarƙa ya bige. Kamar cikin wannan 'yan wasan da aka Ya bige Dogon Messi.
Ya buge Dogon Messi.
Ɗaya.
Shi ma ya buge shi.
Eh, na sani. Okay, bayan shi kuma fa?
Cikin tarin Jamus, to gaskiya kusan in ce wasu su ma duk ba abokan damben shi ba ne gaskiya.
Thank you very much. To kaga shi yasa ake da nake da hope, aka samu hope akan Musa. To yanayin kuma wasa sai Allah ya sa cikin ƙanƙanin lokacin da ba a yi mamaki ba, ba a yi tunani ba, ya ƙare.
Damben nan na shekaran jiya dai da ya canja tsakanin Dogon Cisco da Bahago Mai Takwasara abin mamaki ne dai, duk da ba magana shi
Akwai gaskiya abin mamaki cikin shi, saboda ni dai in ga mutum ya bugu, an yi mu mutum kisa takwas ko bakwai, amma gashi tsaye bai waɗe ba. Abin nan ya ɗaure mutane. Ai jiya ma da muka yi magana, kaji na gaya ma ni lamarin na sai dai ba ya bani zo ya bani tsoro.
To Shamsu, daga nan zuga ta koma Sokoto kamar yadda ni bayani tun harkon shiri.
Na'am, tabbas tabbas.
Ka san akwai 'yan dambe masu zuciya wanda in an buge su sai sun ɗau fansa.
Lalle wannan da dama ne yana cikin raina, na san da wannan.
Na san cewa yau Sokoto babu zaman lahiya.
gaskiya. Lalle ba zaman lafiya Sokoto yau.
Amma ba yana nufin wai na tashin hankali ba.
Yawwa, in dai na dambe ne.
In dai na dambe ne yau.
Saboda me? Shagon Jango yana da zuciya, na sani.
Sai ya nemi fansa ta.
Yana dama kuma yana da buƙatuwa da cewa ya bige Dogon Messi, saboda ba zan manta ba, akwai zuwan da Dogon Messi ya yi nan. Dogon Messi ba dan bai kama shi ba komai ba. Amma ana tashi ga wasu yan dabe, amma dai da karɓi speaker sai ke faɗin waye Dogon Messi. Ka bari Allah ya kai mu gobe. Wallahi tallahi sai na sa Dogon Messi a tattara kaya baki da garin nan. To aka zo suka je festival, Dogon Messi ya hidda shi. Aka zo je Dogon Messi ya bige shi. To ni dai inda shagon yan wurin da na sani ne. Ana sauka su kuta sai ya nemi fansar shi wurin Dogon Messi. Shi wannan ban da haufi akan shi.
To amma damben da an ka daɗe ana son a gani Sokoto, kusan shi ne ba batun da shi Bahagon Ramadan yake yi akan Shagon Jango, cewa shi ke bin Shagon Jango, Shagon Jango bai bashi dambe, tsoron shi yake, kaza kaza kaza. Kuma ni na san Bahagon Ramadan ba zai ga an tada Shagon Jango ya ƙyale shi ba.
Da ba zai ƙyale ba, ba zai ƙyale ba.
Kana ganin damben nan zai sha an yi Me zai sa ya sha an yi shi?
Zai shawa sosai kuma. Dalilin sa zai sa shi shawa shine a kamar ai ka je ka duba can baya, ko Sani Gidan Ɗanka da ka yi hira da shi. Wannan dan aka ce dambe ne na tsara, to damben ya fi kyau. An yi da kuwa, an yi jibguwa, dan aka ce damben tsara ne. Damben fin ƙarfi shine da ke da matsala. Shagon Jango iskar shi na bugawa, Bahagon Ramadan iskar shi yana bugawa yanzu shi ma. Kowa yana kan kawawan shi. A janye kisan da aka yi Bahagon Ramadan jiya. Kowa yana kan kawawan shi cikin wayannan guda biyan. Shagon Jango, Bahagon Ramadan. Sannan kuma na san wannan wasan za a yi ta da abu biyu. Shagon Jango ba da jima ba, cikin kwanakin baya kaɗan, Bahagon Ramadan ya yi mai ɓanna. Ya bige mai Bahagon Umar, kuma ya zo bige mai gidan shi Dogon Sarƙa. Ramo musu zai yana ina da yaƙinin sai ya nemi cewa ramo musu. Saboda ka san me yasa? Ranar da aka fara haɗa shi wasa da Musan Gilangi, da Tambuwa mai magana kana yi, ai ka ji amsar da ya ba da, ai na ina yi ni da ma ina neman saboda ya bige mai gidana. To kamar yau kuma Bahagon Umaru, Shagon Jango, ya kasa Hassan da Hussein Aski. To an bige Bahagon Umaru, ban tunanin cewa Shagon Jango zai ga Bahagon Ramadan a cikin gidan. Kuma duba da wannan ɓannar da ya mai can, babban aboki ne kuma da kuma mai gida ne. A ɗauke kafa yaƙin nan, ina da tabbaci insha Allah ana sauka sai an yi shi.
To amma kuma kafin wannan ma akwai jikakka tsakanin shi Bahagon Umarun da Bahagon Ramadan. Shekaran jiya na ga kafin mu zo birnin Kebbi an tada Bahagon Ramadan lokacin da suke dawa dawa da Bahagon Buma, shi ma ya taho ya kawo tashi ofa, ya ce to a bashi fansa te. Kana ganin shi ma Bahagon Umaru zai ƙyale Bahagon Ramadan yau an je gidan nan bin Sokoto?
To gaskiya zai ƙyale shi. Shi dai Bahagon Umaru ina tunanin zai ƙyale shi. Ba wai ina tunanin zai ƙyale shi gaba ɗaya ba, amma dai ga yau maybe zai ƙyale shi, saboda me?
Idan ɗan wasa wanda ya san me yake ne, wane ya samu sa'a ta. Allah kalla sai ya settling, kuma an je an ɗan yau irin 'yan shirye-shiryen nan. Kasan kabawa. Sai an je an ɗan irin ɗan shirye-shiryen nan kafin a dawo ne. Amma shi dai Shagon Jango, shi Shiwali yana tabbacin lalle lalle wannan wasar shi zai wado mata. Kuma shi Bahagon Umaru, Shagon Jango da Bahagon Ramadan ne. Ita wannan wasa ai kamar misali zan tabbatar ma cewa wajibi ma ne.
Ya zama cilas ga
Dole dole sai ya nemi fansa. Fansar nan na sani yana da buƙatuwa da wannan. More especially ga wanda garan shi ya san da cewa Shuwali tsara ne, ina ya bige shi kamar shi yadda Bahagon Ramadan yake.
Shamsu, wani dambe ka hisa ran yau ka gani, shi Shagon Jangon da Dogon Messi ko Shagon Jango da Bahagon Umaru? Duk muna hasashen ka yau, wani ka hisa ran cewa ko da Shagon Jango da Bahagon Ramadan?
To gaskiya hasashe na fi tafiya akan Shagon Jango da Bahagon Ramadan.
To.
Saboda Bahagon Ramadan da ya je an bige shi, ran shi ɓace yake. Shagon Jango je an bige shi, ran shi ɓace yake. Kowane su wallahi yana da buƙatar sauke huci ya ɗan rage raɗaɗi.
To Abin da mun kamanci ko ba mu yi magana ba. Shi ma Dogon Messi na neman fansa ga Bahagon Umaru shi ma.
A sosai.
Kana sa ran shi ma ya kama nemi
Shi wannan yau ya an je shi wali yana da tabbacin sai bago sai shi Dogon Messi ya laya ne mai wannan fansar kai, sai ya ma nema wannan ka daina ma magana.
So abin da ke nuna dai game da damben Sakkwato yau kamar dai ma yaƙi ne. Saboda haka kai duk wani ɗan damben kallon dambe na jihar Sokoto.
Akwai wani bayani da wani ban Allah ya kira ya ce in yi lissafi wanda Sakan sakan ne.
Kafin za mu yi shi wannan. To me bayani?
Kuma ya sai ka bani dama, Your Excellency.
To bismillah.
Dangane da dambe na farko na jiya.
To na Bahagon Ramadan da
Da akwai 'yan raɗe-raɗen da suka yi zuwa. Wani akwai ban Allah da ya nemi da wani bayani. Ka san kuma ko na meye ban sani ba, idan da dama sai, in ba da dama ba.
To bayanin in dai bai kauce mu maudu'in da muke tattaunawa ba, a yi shi Shamsu.
Ko buga.
In kuma bai shafi
Magana kisan nan da ake tantama wanda na ga har a social media ta ko ina ana magana. Mutane ku yi haƙuri. Tsakani da Allah a ɗauki wata magana. Ko da aka dawo jiya, ni a fahimta ta da kuma zuciyata, wannan kisan ba kisa ne ba. Amma wallahi da na zauna na kalli abin da idon basira na gani. A yi hankuri, wallahi kisan nan kisa ne kilin, ba tantama a kan shi.
Gaskiya ne.
Shine bayani na tsakani da Allah, Bahagon Ramadan kisan da Garkuwar Kurma mai, wallahi kisa ne, ba tantama a kan shi.
Babu ture, babu kokowa, Kana ta gaskiya.
Ba turu, babu komai. Duk wanda zai mai dibi na tsakani da Allah.
Tun da gaskiya kun ka ce a faɗi.
Tun da gaskiya ce, gaskiya wannan kisa kisa ne, saboda shi wanda ya kira ni dan Jamus ne, cewa in yi magana akan wannan an zalunce su. Sai na ce mai to wallahi babu zalunci jiki, wannan kisan kisa ne.
Saboda duk wani wanda ya ce ba kisa ba ne, to menene hujja shi?
Dubin cewa Bahagon Ramadan ya yi cikin wannan ne, sai suka yi ƙasa kamar dubin cewa ai da kokowa ne, kamar Garkuwar Kurma dan jashi. Wallahi tallahi babu kokowa gaskiya.
Shi go ai Garkuwar Kurma ƙoƙarin ma jaye mishi ne.
Abin ƙoƙarin jaye mishi yayi.
abin da ya faru Garkuwar Kurma da Autan Balangada.
Sosai, the same thing.
Sakkwato.
Abin da ya faru kenan lokacin da aka hana kisa.
Eh, lokacin shi ga Autan Balangada yayi ƙoƙarin kashe wayan nan mana haba. Lokacin yayi ƙoƙarin kauce ma kada ka Garkuwar Kurma ya faɗo ga jikin shi. Shi kuma jiya Bahagon Ramadan gajiye yake, ko da ya zo wajen Kurma shi ya je ya faɗi da kanshi, ba a taɓa shi ba.
Shi ma Garkuwar ko da ya zo da kanshi ma faɗuwa ne zai Sai aka dubi cewa lalle lalle Garkuwar Kurma ya riƙa shi ne ya tura.
Bai riƙe shi ba, Jama'a ku yi haƙuri.
Bai riƙe shi ba. Abu ɗaya ne.
Eh, gaskiya guda ce wannan.
Gaskiya ta kwara ɗaya ce gaskiya.
Babu kisa, eh kisa kisa babu wani abin Eh, sannan kuma ku lura da wani abu.
Babu babu abin nan ciki, wallahi kisa ne.
An ba da dama ga coach ɗin Jamus ko Gurmaɗa cewa idan sun ga wani abu na
In yana da kana da jayayya, Sai ka yi.
kana ji jayayya, ka jefa ruwa ko ka jefa hullarka ko ka yi wani abu da zai nuna cewa kana da ƙorafi.
Ko kuma kai ɗan wasa ka zo ka ce baka yadda a daga hannun wancan ba, kai baka yadda da wannan kisan ba.
ko ɗan wasa ka zo Eh, to kaga wannan shine ka'ida abin da an ka ce ayi. Shamsu, duka duka nan fa za mu dakata kasancewar ana jiran mu.
Yawa, su ma mutane su sani albashir ɗaya. Dan nan fa na Yahayyan Tarasa da Musa ji an daure nan za a yi shi, bai samu ba.
Birnin Shehu za a yi shi insha Allah.
Kowa ya je Sokoto, kuma ku taimaka in kun sau ticket ku ba Salim ya yage.
Yawwa, Salim ya yage nan, sannan ku shiga don Allah babu tashi hankali.
Mu ba mu son ana rigima da Salim ba.
Yawwa, shine yayi.
Ku sai ticket ga Bello Oscar da sai a kai ma Salim sai Eh, kada a tsaya a ɓata.
Sai ku kai ma Salim ya yage, ku shiga cikin kwanciyar hankali ba tare da ɓacin rai ba. Saboda gidan yau da manyan baki.
Zai Eh, dalilin sa ne wannan bayani, yau Sokoto gidan dambe zai cika.
Insha Allah.
Kasancewa babu duk Najeriya babu inda da yan dambe.
A kai, babu ko kwatankwaci babu.
To saboda haka na san sai an yi gogoriyo, akwai irin su mai gashin baki da ya tada rigima nan an hana mai shiga, na san akwai irin su da dama da su, amma da yake Sokoto Allah ya mana maganin irin su. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Al'amin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.